الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Tunatarwa ce tare da tarihi da kuma bayani zuwa ga samari, wanda bayanin shine kada mutum ya zamna zama da Laraba suka ce batala, na'am, zaman kashe wando da Hausa. Babu shakka ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora ma kai sabubba. Ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba ke tafiya bayan ƙasa, illa ala Allah rizquha, face arzikinta yana wajen Allah, amma ta hanyar motsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci tsuntsu sai ce taghdu himasan wa taruhu bitana. Ta wayi gari himas, ciki ya shafe, ba komai ciki, ba ta da mangaza, ta dogara ga Allah. Wata ruh, sai ta maraito bitanan, ciki ya cika da abinci. Ashe duniya sai an tashi an harraka, zama bai ma ɗan adam. Kuma abin da kake gani a zahiri kaman bai da kyau, kuma alkhairi ne. Misali shine wahala. Bari mu kaddarta yi maka bayani tarihi abin da masana suka bincika kuma suka gani. Idan aka samu yaro biyu a cikin gida, ko ya zamo ɗaya maraya ne wanda mahaifiyar shi ko mahaifin shi ya rasu, ko mahaifiyar shi ta rasu, idan aka kai shi wani gida, ko mahaifan gaba ɗaya suka rasu aka shi wani gida, kulawa da shi, ka ji ta rashin ganewa. Ya uwa musulmi, ki sani biki san wane ne daga cikin yara ba wanda zai amfanin ki nan da gaba. Za ta raya maraya sannan kuma ta kashe ɗanta, wanda maraya haramun ne a yi mishi abin da yake mummuna. Amma domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa ammal yatima fala taqhar, dukiyar maraya kada ka ce ta, kada ka yi mishi zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin cewa inna lazina ya'kuluna amwalal yatama zulma, wanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika suna cin wuta ne a cikin cikunansu. Dan uwa na musulunci da imani, idan aka kaddarta wannan maraya ne ko ba mahaifiyar shi cikin gida, uwa za ta kashe nata ɗa ta raya maraya ta hanyar yi mishi azaba a zahiri, sa shi aiki, je ka yi ciyawa, je ka ɗauko, an tura shi a cikin dare, an tura shi a cikin ruwa, ba a bashi ko dala, bai saba da kashin kuɗi ba. Namiji ya ginu, nan da gaba zai zamo wani namiji zarumi, zai amfanin kanshi saboda an koya mai a zahiri. Wannan kuma wanda ke da mahaifiya, a bashi kuɗi ya kwanta, a bashi abin da yake so ya kwanta, shi kenan. Wannan babu shi, wannan kuma akwai shi. Sannan wannan kuma silsila ne na tarihi na ilimi. Idan muka kalli yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake zaɓen annabawa, sai ya ɗan jarraba su, sai ya ɗan gurza su. Misali, Annabi Musa alaihi salam, an haife shi to yana jariri, an kada shi a cikin teku. Abin da ya faru da shi a Misar ya faru, ya tsere, ya yi tsoron a halaka shi, ya je shiga wahala shekara 8 ko 9 yana kiwon tumaki. Ya dawo ya faɗa wani bala'i, aka so a halaka shi, Allah ya tsirar da shi. A ƙarshe sai ya zamo namiji na gaske. Annabi Yusuf alaihi salam ya tashi ga tsangwama na iyaye, ga rashin jin daɗi, an sa shi rijiya, an saida shi bawa, ya faɗa matsalar matan Al'aziz. Bayan haka ne ya zama ɗan kwaso. A ƙarshe sai ya zama wani namiji zarumi, ya zama annabin Allah, wanda duk da haka ne yana ci gaba da addu'a, yana cewa Allah tawaffani musliman, Allah karɓi rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bi salihin, ka haɗa da mutane na gari. Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu mata yatiman, yana a sako kiyan tumakin gari. Mutane suna ganin shi kaman dai sun fi shi daraja, sun fi shi komai, maraye ne. Amma ƙarshe sai Allah ya zaɓe shi ya zama annabin Allah. Muri Annabi Ibrahim alaihi salam, Azara mahaifin shi da sauran mutane.
An yi ƙoƙarin ƙona shi, an takura mai saboda addinin shi. Ya ƙaura daga Iraq a wancan lokaci, ya taho ɓangaren Sham, ya zo ya zamna wajen Falastin kenan da sauran yanki wannan. Kaga ya zo ya sha wahala, ƙarshe Allah ya zaɓe shi ya zamo cikakken annabin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah yake cewa akan Ibrahim, inna Ibrahima kana umma. Ashe rayuwar duniya abin da ka ganin kai kamar wahala ne, to wannan shine wato ci gaba. Sannan idan muka kalli hatta da Turawa suna ɗaukowa cikin wani ɓangare cikin littafin Injila ko Attaura, idan aka ɗauki soji za a je da shi inda aka yi hora sojoji, a riƙa gurza shi, a riƙa yi mishi azaba, a sanya cikin rami, a kunna wuta, a ɗora mishi wani duci, a ce ya tafi ya dawo, a ba shi wahala. Idan ya gogu, ba ana nufin wai ya mutu ba, ana nufin ya zama namiji nan da gaba. Don haka duniya a zahirinta shine idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ruwan sama, to jarraba, je ka daji ka yi noma, ka tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kakka ce noma bai da tabbas. Me ke da tabbas a rayuwar duniya? Muna bidan kuɗi, mu samu kuɗi, mun ci gaba da biɗa. Muna neman karatu, ilimi ya ƙi samuwa da kyau, mun ci gaba da biɗa. Don haka duniya komai sabubba za ka yi, abu katari yana ga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala haka yake jarrabawa. Shi wancan soji da muke magana a kai ne, za a wai gari ya zama wani babban kaftan daga loli, kaga ya sha wahala, a ƙarshe an zaɓe shi ya zama wani ma'aikaci. Don haka duniya wani lokaci ne da ya cancanta mutum ya tashi ya aiki don ya nemi rayuwa. Farkon damana bawan Allah ya je ya ɗau ɗan iri, yana ɗauke ɗan iri ga kwasa. A ƙarshe in kaka ta yi, kana ganin shi tamkar mai wahala, a ƙarshe sai ga zo dan masu na wucewa, ana sawa wake ana wucewa, ga gujiya, ga kayanci. Wannan zai zama wa ibra, abin kulawa ga masu hankali. Wannan wa'azi ne da tunatarwa ne zuwa ga samari da cewa kada a zamana a miƙe hannu, ai sababba arziki yana wajen Allah subhanahu.